ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 253 a karatun da muke gabatarwa a littafin Al'adabul Mufrad na al'imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1110 zuwa hadisi na 1123 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan takurawa ga kafirai, bayani akan takurawa ga kafirai. Al-imam Bukhari ya kawo babi na 518, babu idza qala Ahlul kitabi assamu alaikum. Idan Ahlul kitabi, masu littafi, masu littafi su ne al-yahudu da kuma an-nasara, idan suka zo gaida musulmi suka ce mar assamu alaikum, assamu ba assalamu ba, assamu alaikum, wato mutuwa ta tabbata a gare ku. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد بن يزيد الحراني قال أخبرنا ابن جريج شين عبد الملك بن عبد العزيز قال أخبرنا أبو الزبير، يتي أبو الزبير يباس لاباري شين محمد بن مسلم القرشي، أنه سمع جابرا يقول، يا جابر بن عبد الله ينا بعد لاباري، Jabir sahabi ne, ya ba da labari ya ce akwai wani lokaci da aka samu sallama nasun min al-yahudi alan nabiyyi, wasu mutane daga cikin Yahudawa suka yi sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faƙalu, sai suka ce assamu alaikum maimakon assalamu alaikum. Idan aka ce assamu alaikum, mutuwa ta tabbata gare ku. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum, kuma haka. Haka Annabi ya ji abin da suka faɗa, saboda haka sai ya mayar musu da wannan amsa. Maimakon ya ce wa alaikumus salam, manzon Allah sai ya ce wa alaikum, kuma haka. Faƙalat Aishatu, sai Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ta ce wa gadibat, ta fusata. Wannan ya faru kenan a lokacin da Annabi yake gidanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidanta. Wannan lokaci ne Yahudawa suka ziyarci gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo suka ce wa manzon Allah assamu alaikum. Wannan abu ya fusatar da Aisha. Sai ta ce alam tasma'a ma qalu, shin baka ji abin da suka faɗa ba ne? Tana tambayar manzon Allah, wato ta ɗauka kamar Annabi bai sani ba ne. Ta ce alam tasma'a ma qalu, Ashe baka ji abin da suka faɗa ba? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bala, haka ne, na ji, qad sami'tu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faradattu alaihim, sai ni ma na mayar musu da namu addu'an, na mayar musu da addu'ar kamar yadda suka yi mana irin waccan addu'a. Kuma sai Annabi ya ƙara mata da bayanin cewa nujabu alaihim, mu ana amsa mana addu'ar da muka yi a kansu, wala yujabuna fina, amma su Allah bai amsa addu'an da suka yi a kanmu. Ashe kaga kenan addu'ar manzon Allah ta wadatar, ba ma sai ya nuna ɓacin rai ba. Kenan an saka maka ne gwargwadon aikinka. Sun zo gidan manzon Allah suka ce mutuwa ta tabbata gare ku, sai manzon Allah ya ce kuma haka. Ai ga magana ta ƙare. Addu'a ce mara kyau kuka yi, muka mai da addu'ar gare ku. Kaga Annabi ya saka, aljaza'u min jinsil amal. To amma duk da haka ita Aisha gani take kamar amsar bai kamata ya tsaya hakan ba. Mun karanta wannan hadisin a baya tun a farkon wannan littafin, hadisin 311. A waccan riwaya Aisha ce ta ba da labarin, ba Jabir ba. Kaga a wannan hadisin Jabir ne yake ba da labari, duk da cewar shi kansa Jabir ai baya gurin, saboda haka babu mamaki ya ji maganan ne daga wajen Aisha. Amma waccan riwaya da al-Imam Bukhari ya kawo kai tsaye, hadisin Aisha ce ta ba da labari. Ta ce inna yahudan atawun nabiyya, Yahudawa sun taɓa zuwa ga Annabi Muhammad, faƙalu, suka ce assamu alaikum, mutuwa ta tabbata gare ku. Faƙalat Aisha, sai Aisha ta ce wa alaikum, kuma haka, wa la'anakumullahu, kuma Allah ya tsine muku, wa ghadiballahu alaikum, kuma Allah ya fushi da ku. To kaga ta wuce gwargwadon laifin da aka yi mata. To kala, sai manzo Allah ya ce mahlan ya Aisha, ki sassauta ya ke Aisha, alaiki bin rifki wa iyaki wal unfi wal fuhshi wal fuhsha. Manzon Allah ya ce ki kiyaye tsanantawa kuma ki kiyaye wuce iyaka. Kaga ta wuce iyaka saboda ai mummunar addu'a aka yi mata. Idan za ta saka sai ta yi mummunar addu'a irin wannan. To amma sai ta yi ƙari, ta yi ƙari da tsinuwar Allah da fushin Allah. Shine sai ta ce awalam tasma'a ma qalu, ashe baka ji abin da suka faɗa ba? Kala, sai Annabi ya ce awalam tasma'i ma qultu, ni kuma baki ji abin da na faɗa ba? Radattu alaihim, ai na mayar musu. Fayustajabu li fihim, ni ana amsa min addu'a ta game da su, wala yustajabu lahum fiyya, su kuwa ba za a amsa musu addu'ar da suka yi a kaina ba. Wannan sai ya zama hadisin da ya kusan duk ma'anarsa guda ne. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu da'awat, babu qaulin nabi yustajabu lana fil yahud wala yustajabu lahum fina. Wannan hadisin shi ya tabbatar da hujja Allah bai karɓan addu'ar kafirai akan musulmai. Saboda haka duk inda kafirai suka haɗu suna addu'a, in dai akan musulmai ne, aikin banza ne, Allah ba zai karɓa ba. Haka Annabi Muhammad ya tabbatar. Manzon Allah ya ce nujabu alaihim wala yujabuna fina. Mu ana amsa mana idan mun musu addu'a, amma su ba za a amsa musu ba idan sun mana. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, kitabus salam, babun nahyi an ibtida'i ahlil kitabi salam. To yana daga hadisin Jabir har yanzu akwai riwayar da al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin Jabir, wanda da hadisin Aisha duk dai suna kamanni. Ita ma akwai nata hadisin wanda ya zo a cikin al-Musnad fi nahwi hadisil babi, wanda yana kama da wannan hadisin da muka karanta littafin al-Adab al-Mufrad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma inna Allah la yuhibbul fuhsha, ya ce ma Aisha, ya ce ki daina, shi Allah bai son wuce iyaka. Al-fuhsha kullu shay'in jawaza haddahu fa huwa fahishun. Duk abin da ya wuce iyaka ana kiransa alfasha. Allah baya son a wuce iyaka. Walat tafahusha, kuma Allah bai son mutumin da yake sha'awar ya wuce iyaka din. Allah bai son wuce iyaka, Allah bai son sha'awar wuce iyaka, shine ta'ammudul fuhsha. Shine sai manzon Allah ya ce qalu qawlan, Idan ma sun yi laifi, da suka zo gidan nan magana suka yi, sun faɗa mana wata magana, faradadnahu alaihim, sai muka mayar musu da wannan maganar. Kaga shikenan, ba dalilin faɗa. Falam yadurrana shay'un, don haka babu abin da zai cutar da mu. Wa lazimahum ila yawmil qiyama, ni ku addu'an da na musu, wannan addu'an ta tabbata akan waɗannan mutane kenan har tashin kiyama. Saboda haka yasa addu'ar manzon Allah tana da ƙarfi. Idan manzon Allah ya tabbatar da wata tsinuwa akan mutum, babu shakka wannan tsinuwar tana sauka akan shi. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 537. Ibn Hajar daga cikin masu sharhin wannan hadisin, Sahihul Bukhari, a Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 199, ya ƙarƙashin wato abin da daga cikin abin da hadisin yake karantar da mu, yustafadu minhu anna da'iya, ba wai kafirai kadai ba, duk wani wanda zai yi addu'a, iza kana zaliman ala man da'a alaihi, idan ya zama azzalimi ne akan wanda yake ma addu'a, kai ne kai zalunci sai kuma kake addu'a. Abinda wannan hadisi yake karantar da mu, la yustajabu du'a'uhu, ba za a karɓi addu'anka ba. Wato Allah bai karɓan addu'ar azzalimi. Kai ne kai cuta kuma sannan kana addu'a. To shine sai Ibnu Hajar ya ce to ai akwai wata ayar mata Alqur'ani da take ƙarfafa wannan, ita ce aya ta 14 ta Suratul Ra'd, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce addu'ar kafirai bata kasance ba face cikin bata. Wannan shi ya nuna cewar idan kafiri ya yi sallama irin waccan da Yahudawa suka yi wa manzon Allah, to irin wancan amsa da annabi ya musu ya kamata musulmi ya yi. Idan har kafiri ya ce assamu alaikum, wanda yana da wahala saboda waɗancan Yahudawa sun san Larabci, to sannan suna murɗa harshen su ta yanda ba za ma ka fahimci abin da suka faɗa ɗin ba, za ka ɗauka sun ce assalamu, amma ba assalamu suka ce ba. Idan ma a yanzu hakan zai faru, ta irin wannan amsa za a bayar. Mu je babi na gaba. Babu yudtarru Ahlul kitabi fi tariq. Shi kuma wannan babi yana karantar da cewa za a takura ma Ahlul kitabi a hanya, a takura ma Ahlul kitabi akan hanya, ila abu yaqiha, zuwa ga mafi kuncin hanyar. Wannan babin yana karantar da wannan. To shine ya ce haddasana Abu Nu'aym. Abu Nu'aym ya karantar da mu shine Al-Fadl bin Dukain. قال حدثنا سفيان بن عيينة عن سهيل بن أبي صالح المدني عن أبيه أبو صالح، سهيل بن أبي صالح يروي حديث daga babansa shine Abu Salih Zakwan As-Samman, almajirin Abu Huraira, an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idza laqitumul mushrikina fi tariqi, idan kun haɗu da kafirai akan hanya, kuna cikin tafiya kuka haɗu da kafirai, fala tabda'uhum bisalami, to kar ku fara yin sallama gare su. Wadtarruhum ila adyaqiha, kuma ku takura musu har su koma ga mafi matsin hanyar, wato kar ku bar tsakiyar hanyar ga kafirai sai dai gefenta. Wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai. Shine sai shi al-Imam Bukhari yake cewa shazun, duk da bai zo a wannan littafin ba. Babu shakka wannan riwayar ta saba ma ainihin riwaya ta asali. Daidai farkon hadisin idza laqitumul mushrikina, wannan bai inganta ba. Hadisin yana al-Musnad, yana Kitabul Musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq, hadisin 9837, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 704. Akwai hadisin da mun riga mun karanta a baya, hadisin nan na Abu Huraira mun karanta shi a baya, hadisi na 1103, ba mu daɗe da wucewa ba. An Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce ahlul kitabi la tabda'uhum bis salami.
Su Ahlul kitabi kar ku fara yin sallama gare su. To wannan riwayar ita ce ta inganta. Kaji farkonta, Ahlul kitabi la tabda'uhum bis salami, kar ku fara yin sallama gare su. Amma a wannan hadisin fa, idza laqitumul mushrikina, al mushrikun kafirai gaba ɗaya, to wannan lafazin bai inganta ba. Hadisin da ya taho da inganci shine wanda ya zo da lafazin Ahlul kitabi. To sai annabi ya ce wa tarruhum ila abyaqi tariqi, kuma ku takura musu su koma ga mafi kuncin hanya. Babu shakka hadisin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 2271 da Silsilatu Sahiha hadisi na 1411. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, riwayan nan tana Sahihu Muslim, babu nahyi an ibtida'i ahlil kitabi bis salami. Abinda ma al-Imam Muslim yayi babi da suna kenan, ya ce babin nan yana karantar da mu cewa an hana musulmi ya fara yin sallama ga Ahlul kitabi na ɗaya, wa kaifa yuraddu alaihim, kuma ta yaya za a mayar musu da sallama din. Al-Imam Muslim sai ya kawo hadisi na 2167, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul Yahuda walan nasara. Kaga a nan ya fassara su waye Ahlul kitabi. To waɗannan riwayoyi su suka inganta. Riwaya ta farko ta al-Imam Bukhari da ya zo a littafin Al-Adabul Mufrad ɗin nan, hadisi na 1103, Ahlul kitabi la tabda'uhum bis salam, wannan ya inganta. A riwayar al-Imam Muslim fa, la tabda'ul Yahuda walan nasara, ai al-yahudu da kuma an-nasara su ne Ahlul kitabi. Annabi ya ce la tabda'ul Yahuda walan nasara bis salami. To kaga kenan abin da annabi ya tabbatar shine kada a fara yin sallama ga Ahlul kitabi. Su waye Ahlul kitabi? Al-yahudu da kuma nasara. To a ƙarshen hadisi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu da ɗaya daga cikinsu akan hanya, fadtarruhu ila adyaqihi, sai ku takura masa zuwa ga mafi matsin hanya. Hadisin yana Sunanu Tirmizi, babu ma ja'a fi taslimi ala ahli zimma. A riwayata al-Imam Tirmizi, wadtarruhum ila adyaqi tariqi, ku takura musu su koma ga mafi matsin hanya. To shine al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin a littafin As-Sunan al-Kubra, ya ce haza lin nasara fi na'ati wa nahnu narahu lil mushrikina. Al-Imam al-Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra ya kawo hadisin, sai ya ce to wannan umarnin na annabi wanda ya inganta shine Ahlul kitabi a takura musu ga mafi matsin hanya. To sai shi al-Imam al-Baihaqi ya ce abin da ya tabbata daga manzon Allah, Yahudu da Nasara fin na'ati, ta yanda siffa ya zo a hadisin manzon Allah, wa nahnu narahu lil mushrikin, amma mu muna gani hukuncin nan ya haɗe kafirai gaba ɗayansu. Al-Imam al-Baihaqi ya faɗi wannan. Akwai abin da ya kamata mu sani, rayuwar manzon Allah ta kasance kashi biyu ne. Rayuwar manzon Allah a lokacin da yake isar da manzanci ta kasance kashi biyu. Akwai rayuwar da ya yi da musulmai almuhajiruna a garin Makka kafin hijira, sannan akwai rayuwar da manzon Allah ya yi a garin Madina bayan hijira. A lokacin da manzon Allah yake garin Makka babu shari'a, babu dokoki, saboda haka za ka samu mu'amalar ba a hana ta ba, ba a bambanta mu'amala tsakanin musulmi da kafiri ba, saboda a lokacin shari'a ba ta sako ba. Lokacin da manzon Allah ya koma garin Madina, shari'a sai ta sauko, saboda haka sai aka ringa gyara game da mu'amala. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa in ka dubi littafinsa As-Sarimul Maslul a shafi na 221, yake cewa ba wai a zamanin Annabi Muhammad kaɗai ba ne, wannan hukunci ya tabbata har zuwa tashin kiyama. Inda musulmai ba su aiki da shari'ar Allah, rayuwarsu za ta kasance ne irin rayuwar manzon Allah a garin Makka, saboda ya gwada cewa waɗannan musulmai suna da rauni. Domin me? A lokacin da manzon Allah yake Maka yana da rauni, ba za a iya ɗabbaka dokar Allah ba. Amma inda musulmai suke da ƙarfi aka tabbatar da shari'ar Allah, To za a ɗauko rayuwar manzon Allah ne a garin Madina. Saboda haka yasa za ka ga wasu dokoki amma ba za ka iya ɗabbaka su ba. Kamar yadda wannan hadisi ya tabbata, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Babu shakka manzon Allah shi ya tabbatar da wannan. Yahudu da Nasara idan an gamu da su a hanya, kar a fara musu sallama. Na biyu fa, a takura musu tafiyar da za su iya zamanto suna mafi matsin hanya. Wannan hadisi ne da ya tabbata daga manzon Allah, kuma babu abin da ya goge shi. Amma abin da za ka lura, a ina annabi ya rayuwa da Yahudu da Nasara? A garin Madina ne, ba a Makka ba ne. A lokacin da manzon Allah yake Makka, babu Yahudu, babu Nasara. Saboda haka yasa wannan hadisin yana aiki a inda ake aiki da shari'ar musulunci. Wannan hadisi yana aiki a inda ake aiki da shari'ar musulunci, kamar yadda manzon Allah ya hukunta shi a lokacin da yake rayuwarsa ta garin Madina. Wannan bayani ne na magabata, kamar yadda na ce Ibn Taymiyya ya tabbatar da wannan, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da wannan. Saboda haka yasa idan baka bambanta rayuwar Makka da rayuwar Madina ba, to za ka samu matsala wajen tabbatar da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Sai ka kama faɗa da mutane ba dalili. Amma da ka koma ka dubi tarihin musulunci, ka dubi yadda manzon Allah ya bi salon karantarwansa, idan ka ɗauko sai ka ga addini ya taho da sauƙi, saboda wannan tsarin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Masu sharhin wannan hadisin kamar al-Imam Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 147, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa idza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu da ɗaya daga cikinsu a hanya, fadtarruhu ila adyaqihi, sai ku takura masa zuwa ga mafi matsin hanyar. Al-Imam Nawawi ya ce abin da Annabi yake nufi, la yutraku lizimmi sadru tariqi. Manzon Allah ya hana a bar tsakiyar hanya ga kafiri. Tsakiyar hanya ta waye? Ta musulmi ne. To kaga wannan baka iya yin sa a yanzu ko? Baka iya yin sa. Amma a zamanin manzon Allah fa, manzon Allah yana ba da umarni aka ɗauka, saboda duk kafiran suna ƙarƙashin hukuncin Allah. Ba wanda ya isa a ce manzon Allah ya yi doka sannan kuma ya ce ya taka wannan dokar, ba zai yiwu ba. Wannan hukunci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza kana almuslimuna yatruqun, a ce ga hanya musulmi yana bi, Ahlul kitabi yana bi, to musulmi shi ke da tsakiyar hanya, Ahlul kitabi gefe zai bi. Wannan ita ce dokar Allah idan ana aiki da shari'ar musulunci. Fa in khalati tariqu an zahma fala haraja. Amma idan hanyar ta zama tana da faɗi, babu cinkoso, ba matsi, wannan babu laifi, kowa sai tafiyarsa. Sai malamai suka ce wal yakun tadyiqu bi haythu la yaqa'u fi wahda. Ai da aka ce a matsamar, ba wai ana nufin ai ta takura masa har sai yayi hatsari ba. Wala yasdimuhu jidarun, misali har sai ya je ya bugi katanga ko wani abu. Ana nufin tsakiyar hanya ba ta kafiri ba ce, tsakiyar hanya ta musulmi ne. Wannan dokar Allah ce kuma hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Kaga sharhin al-Imam an-Nawawi, sannan kuma ga sharhin Sahihul Bukhari, shine al-Imam Aini mai littafin Umdatul Qari. Hakanan yana Aunul Ma'bud, yana mujallal na 14, shafin 75. Annabi ya ce alji'uhu ila adyaqihi, shi kafiri a takura mar tafiyar da zai yi ya zamanto yana ta matsin hanya ba tsakiyar hanya ba. Abu yaqi tariqi bi haythu law kana fi tariqi jidarun yaltasiqu bil jidari, wa illa falyamurhu liya'dil an wasati tariqi ila ahadi tarafaihi. Da za a ga kafiri na tafiya tsakiyar hanya, za a ce a'a, wannan ba taka bace, matsa gefe, idan ana aiki da dokar Allah. Haka in ka dubi bayanin al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, mujallad na 6, shafin 386, Annabi ya ce la tatruku lahu sadra tariq ikraman wa ihtiraman, kar ku bar makafiri tsakiyar hanya saboda girmama shi. Fa hadhihi al-jumla munasaba lil ula fil ma'na wal ataf. Haka na al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala, shi ma sharhin Sahihu Muslim, yana juz'i na 5, shafi na 489, Annabi ya ce idza laqitumuhum Fi tariqin fabtarruhum ila adyaqihi. Idan kun haɗu da kafirai akan hanya, sai ku takura musu ya zamanto suna mafi matsin hanyar, ba tsakiyarta ba. Ma'anar hadisin, la tatanahaw lahum an tariqi dayyiqi. Manzon Allah ya ce idan ana cikin tafiya sai ya zamanto ga kafiri ga musulmi, to musulmi ba zai bar kafirin ya wuce ba, sai dai kafirin ya bar musulmi ya wuce. Saboda me? Saboda ba za a daraja kafiri ba. Wa ala hadha fatakunu hadhihi aljumla munasiba lil jumlati al-ula fi al-ma'na. Wa laysa al-ma'na idza laqitumuhum fi tariqin wasi'in. Ba wai annabi yana nufin idan ana tafiya aka ga kafiri akan hanya sai a yi maza a zo a yi ta ture shi har sai ya je ya bugi bango ba. Ba haka annabi yake nufi ba. Me yasa? Saboda wannan cutarwa ne gare shi, kuma Allah ya hana mu mu cutar da kafirai. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Wannan dan kafiri ana zaman lafiya da shi, ba a ce a cutar da shi ba. Nuhina an adahum bi ghairi sababin. Abinda ake nufi, ga hanya ya zo, kar ka ba shi girma, sai dai shi ya baka girma. To haka nan in ka dawo ga bayanin Ibn al-Uthaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana juz'i na 3 shafin 37. Al-ma'ana la tatawassa'u lahum idza qabalukum hatta yakuna lahum as-sa'a wa yakunu ad-diqu alaykum. Idan an haɗu, kare zama ku za ku ba su hanya, a'a, su ne za su ba ku hanya. Bal istamarru fi ittijahikum wa sayrikum waj'alu dhiqa in kana hunaka dhiqun ala ha'ula'i. To abin da za ka sani shine shi musulunci Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara shi, kuma ya gama bayanin komai a cikin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana a hadisansa. Abinda Alqur'ani ya tabbatar mana, la izzata lil kuffari. Abinda Alqur'ani ya tabbatar, kafirai ba su da ɗaukaka. Saboda haka idan ka bashi wannan girma, babu shakka ka saba ma abin da shi Allah ya faɗa. In ka dubi Suratul Munafiquna aya ta 8, walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Kaga guda uku ne: lillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Sai Allah ya ce walakinnal munafiqina la ya'lamu. Ashe munafikai su ne ba su san haka ba. Amma idan mutum yana da imani, ya sani ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta manzon Allah ce, ɗaukaka ta muminai ce. Kafiri ba shi da ɗaukaka. Ta ina muka samu cewa kafiri ba shi da ɗaukaka? Suratun Nisa'i aya ta 41, walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba da dama makafirai akan musulmai ba. Allah ba zai taɓa yi ba. Ashe duk wata dama da ka sani ta musulmi ita ke saman ta kafirai. In ka dubi tafsirin wannan ayar, wannan aya ta Suratul Nisa aya ta 141, zaka ga fassarar da malaman sunna suka yi, musamman Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi a mujallar na farko shafin 641. Me Allah yake nufi da walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila? Ibn al-Arabi ya ce inna Allah subhanahu la yaj'alu lil kafirina 'alal mu'minina sabilan bi shar'i. Ta sashin shari'a babu gefen da Allah ya ba ma kafirai ɗaukaka akan musulmi, shine fasaranta. Ta sashin dokar da Allah ya tsara, babu inda Allah ya ɗaukaka kafiri akan musulmi, babu shi. Wa naza'a bi hadha ulama'una fil ihtijaj ala anna al-kafira la yamliku al-abd al-muslima. Saboda haka sai malamai suka gane ashe kenan duk wata ɗaukaka ba daidai ba ne idan akwai shari'ar Allah, ba daidai ba ne wannan ɗaukakar a ba ma kafiri ita. Don haka idan ana aiki da shari'ar musulunci, sai kafiri, tunda kafirin amana yana ƙasar musulmai, sai ya tafi kasuwa sai ya sayo bawa, amma wannan bawan kuma musulmi ne. Kafiri ya je kasuwa ya sayo bawa, bawan nan kuma musulmi ne, za a bashi? Dokar musulunci ba ta yadda ba. Wa bihi qala Ashhabun wa Shafi'i. Al-Imamu Malik haka ya faɗa, al-Imamu Shafi'i haka ya faɗa.
Ba za a bar wannan kafiri ya zama yana bautar da musulmi ba. Me ya dalili? Saboda wannan aya. Allah bai taɓa ba ma kafirai dama ta shari'a akan mu'minai ba. Haka Allah madaukake faɗa. Li'anna Allah subhanahu nafa sabila lil kafir alai wal milku bi shira'i sabil. Idan ko kafiri zai iya ɗaukan kuɗin sai je kasuwa ya sayo bawa, ashe kaga ya samu iko akan musulmi. Idan kuwa shari'a ta bashi da wannan bawa, ashe ya gwada Allah ya taɓa ba ma kafiri iko akan musulmi. Allah bai taɓa yi ba. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wala yan'aqidu bidhalika. Saboda haka cinikin ma bai kullu ba, cinikin ma bai kullu ba, baya taɓa halatta kafiri ya sayi bawa musulmi, ba zai yi ba. Wa qala Ibn al-Qasim an Malik, al-Imam Malik, wa huwa qawlu Abu Hanifa, qawlu Abi Hanifa. Kaga al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Abu Hanifa suka ce inna ma'ana fi dawamil milki, babu shakka ana iya samu kafiri ya samu iko akan musulmi da farko, yakunu lahu alaihi, amma wa zalika fil ibtida'i, a farko kafiri yana iya tafiya wani gari ya je ya sayo bawa. Idan mahukunta suka gane wannan kafiri ya sayo bawa musulmi, to ga hukuncin Allah, saboda haka za a hana. Dalili kuwa, in ba a hana ba, to sai ya taɓa shari'ar Allah. Ta yaya zai taɓa shari'ar Allah? A ƙa'idar musulunci, idan bawa ya mutu, dukiyarsa ta mai gidan shi ne. Kaga kenan musulmi yana bauta ga kafiri, sai Allah ya karɓi ran musulmin. Wa zai gaji wannan musulmi? Ya zama kafiri. Kaga an samu tufka da warwara a shari'ar Allah, to wanda kuma ba zai taɓa yiwa ba. Wa suratuhu anna an yuslima abdun kafirun fi yadai kafirin. Misalinsa shine wani kafiri yana da bawa kafiri, shi wannan bawan sai ya musulunta. Da can bawan kafiri ne, mai mallakansa ma kafiri ne, amma daga baya sai bawan ya musulunta. Fayalzamul qada'u alaihi bi bai'ihi. Saboda haka mai unguwa zai kira wannan kafirin sai ya ce, to bawanka ya musulunta, kuma a ka'ida yanzu ya fi ka, saboda duk wanda ya zama musulmi yana sama da kafiri. Don haka dole ne ka sai da shi, wanda za ka sayar kuma musulmi ne. Don haka in ka dubi shari'ar musulunci gaba ɗaya, babu ta inda Allah ya ba mu kafiri dama, babu shi. Don akwai ma hadisin Huzaifa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsahu, baya kamata ga mumini ya kaskanta kansa. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2253 da 54. Baya kamata ga mumini ya kaskanta kansa. Annabi ya faɗi wannan tunda Allah ya baka ɗaukaka, kamar da muka karanta wancan aya ta Suratul Munafiqun, walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Kaga ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta manzon Allah ne, ɗaukaka ta muminai ce. Allah ya faɗa a Ƙur'ani, kai in musulmi ne kana da ɗaukaka. To sai zama da kanka ka ƙasƙanta kanka. Manzon Allah ya ce bai kamata ba. Wanda Allah ya ɗaukaka shi ya ƙasƙanta kansa, bai kamata ba. Ta yaya mutum zai ƙasƙanta kansa? Sai malamai suka ce kamar mutumin da zai zama kuku makafirai, wanda zai riƙa dafa abinci makafiri, kaga ya kaskanta kansa. Wata haka mutumin da zai zama direba ne musamman na iyalin kafiri, saboda haka za a kai su coci, a kai su ko'ina, duk inda za su, ya kaskanta kansa. In ka dubi littafin Almugni na Ibn Qudama, mujallar na 5, shafi na 323, su malamai sun riga sun tabbatar da amanar ilimi. Saboda haka duk abin da ya taho a cikin Alkur'ani da irin bayanin da aka samu daga manzon Allah, sun tattara shi, sun ɗauko fahimtar sahabbai, fahimtar salafu salihi, sun bayyana. Allah ya musu rahama. Illa iyaka abin da ya rage gare mu mu yi aiki. Ya ce wala tajuzu ijaratul muslimi lizzimmiyi li khidmatihi. Ba daidai ba ne kafiri ya ɗauki musulmi ya kai shi ya mar aiki, ya masa aiki na ƙasƙanci a gidansa, kuma ba wai aiki lokaci guda ba, wanda ya zo ta masabar al'imamu Malik, wanda an yi sharuɗa nassa alaihi Ahmad. Wannan Bayanin al'imamu Ahmad bin Hanbal kenan. Me yasa al'imamu Ahmad ya faɗa? Saboda manzon Allah ne ya ce, la yanbaghi lil mu'min an yuzilla nafsahu. Bai kamata ga mumini ya kaskanta kansa ba. Sai ce walana annahu addun yatadammanu habsal muslim indal kafiri. Kaga wannan idan aka ce kafiri ya ɗauki musulmi ya aje a gida yana masa aikatau a cikin gida, kaga ya tsare musulmi tamfar bauta ne. Wannan ɗin kuma izlalahu lahu, ƙasƙantarwa ne ga musulmin, wastikhdamahu ashbahal bai'a, sai ya zama tamfar an yi cinikinsa ne, don haka sai ya zama kamar bauta ne. Kaga sai ya zama akasin maganar manzon Allah. Wannan ma ya zo ta bayanin Bin Baz, ana tambayansa hal lil muslim an yu'ajira nafsahu lil kafiri lil a'mal al khassa, babu laifi don kafiri ya ɗauki musulmi ya ringa mar aiki na musamman kuma ya ɗauke shi, don haka ba shi da wani lokaci ko da yaushe yana hidima ga wannan kafiri. Sai Bin Baz ya ce idza da atil hajatu, in larura ta kai makura ta inda musulmi ya rasa yanda zai samu abinci, fala ba asa, wannan ba laifi. Ya ce babu laifi. Sai ya ba da misali da tarihin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. A lokacin da ake garin Madina, Sayyiduna Ali yakan tafi wajen Yahudawa ya ja musu ruwa su ba shi dabino. Su kaga kun ana maganar waɗanda suka kusanci manzon Allah, Sayyiduna Ali yana cikin su. Larura ta sa Sayyiduna Ali zai yi wata hidima ga kafiri ya samu abin da zai ci, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa ya ce idan larura ta hukunta haka, haza shay'un aridun, idan an samu wata damuwa ta bijiro, to wannan ba laifi ba ne don mutum ya yi hakan. Amma idan ba larura ba ne, to bai kamata ba. Saboda me? La'akari da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yanbaghi lil mu'min an yuzilla nafsahu. Wannan zai zama kamar ka'ida, ya kamata musulmi ya riƙe wannan hadisi. Annabi ya ce bai kamata mumini ya kaskanta kansa ba, bai kamata ba, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka kar ka yadda saboda duniya a wayi gari ka samu kaskanci a gaban kafiri. Wannan babu shakka an saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa malamai da suka lura sai suka ga cewar akwai ma buƙatar a samu littafai. Daga cikin waɗanda suka rubuta littafai na yanda ake zama da kafirai, babu kamar littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ya rubuta littafin ne musamman yanda ake zama da kafirai a ƙarƙashin shari'a ta musulunci. Kamar yadda muke faɗa, shi wannan hadisin musamman ya ta'allaka ne da inda ake aiki da dokar Allah. Yana kitabu ahkami ahli zimma, kitabu ahkami ahli zimma na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Littafi ne wanda ya ɗauko bayanai daki-daki yanda za a zauna da kafiri idan ana aiki da shari'ar musulunci. Yana mujallar na 3 shafin 245. Ya yi babi musamman, babuka daban-daban. Daga cikin babukan yasa babu hukumu abniyati wa duri ahli zimma, bayani game da gine-gine na kafirai idan suna ƙarƙashin dokar Allah. Sai ce fa amma hukumu abniyatihim wa durihim fa in kanu fi mahallatin munfarida anil muslimina la yujawiruhum fiha muslimun turiku. Idan aka samu kafirai suna da wata unguwarsu su kaɗai ne zalla, to shari'a ba ta la'akari da irin ginin da suka yi, babu laifi. Kowane irin gini za su yi su je su yi, tunda unguwansu ne su zalla. Wa ma yabnunahu kaifa aradu, yanda suka yi nufin su yi gini za su yi gini, doka ba ta hausu ba. Wa in jawarul muslimin, amma idan kafirai suna maƙwabtaka da musulmai, lam yumakkanu, ba za a ba su dama ba, fi mutawalatihim fil bina'i, su dogon gini babu dama. Kaga wannan wani babi ne musamman ma akan tsarin ginin da kafirai za su yi idan suna ƙarƙashin dokar Allah. Saboda me? Kiyaye ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Sawa'un kana aljaru mulasiqan aw ghayra mulasiqin. Misali, kana da gida, kafiri yana gefenka, ko da gidanku ba a haɗe yake ba, yana ɗan nisa da kai, amma dai unguwa guda ne.
Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce, wala yuhdisuna bina'an, ba daidai ba ne a bari kafirai su yi gini, ya na bihi bina al-muslimin, ginin nasu ya ɗara tsawon ginin musulmai. Ai an yadda za a zauna ƙasa guda da kafirai suna ƙarƙashin shari'ar musulunci, za a ba su su yi addinin su, amma akwai dokoki. Daga cikin dokokin, kafiri ba zai yi dogon gini yana hangen gidan musulmi ba. Wa hazal man'u, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, kaga wannan hana wanda aka yi, li haqqil islam la li haqqil jari, hakkin musulunci ne ba hakkin makwabcin ba. Saboda haka misali a nan shine, hatta law radiyal jaru bi zalika, kana da makwabci kafiri sai ya ce ina so zan yi gidan sama, saboda haka kai musulmi sai ka ce babu laifi kai ginin ka, kai ka yadda ya ginin ko, to ai hakkin hana shi ginin ba hakkin maƙwabtaka ba ne, hakkin musulunci ne. Saboda ka kai ma ba ka da ikon ka ba shi damar yi wannan dogon gini, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ya ce saboda haka lam yakun li ridahu asarun fil jawaz, wai dan ka ce babu laifi ka yadda, wannan yaddan naka ba shi da tasiri, saboda zai taba dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hadha al-man'u wa laysa hadha al-man'u mu'allalan bi ishrafihi ala al-muslim bihaythu law lam yakun lahu sabilun ala al-ishraf jaza. Ba wai ana la'akari da in yayi ginin, in yayi dogon gini yana cikin musulmai zai hangi gidajen musulmai, ba wannan kadai ba ne. Me yasa? Yace bal li'anna al-islam ya'lu wala yu'la alai. Ba wai saboda hakkin maƙwabtaka ba ne, la, saboda hakkin musulunci. Shi musulunci shi yake sama, ba a yadda kafirci ya zo saman shi ba. Wallazi taktadihi usulul mazhab wa qawaid shar'i, shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan ya dace da abin da shari'a, ka'idar shari'a ta tabbatar, annahum yumna'una min sukuna daril aliya alal muslimina bi ijara. Gida kake da shi gidan sama ka bayar haya, a ka'ida ta musulunci ba a yadda ka zaunar da kafiri a sama musulmi ba, ba a yadda ba. Au ariya, ko da aro ka ba da gidan, au bai'in ko ta sayarwa, au tamlikin bi gairi iwadin. Fa innal mani'ina min ta'aliyatil bina'i ja'alu dhalika min huquqil islam. Malaman da suke hana hakan sun tabbatar wannan yana cikin hakokin musulunci, saboda aiki da wannan hadisin da aka samu, al-islamu ya'lu wala yu'la, musulunci shi yake ɗaukaka, ba a ɗaukaka a saman musulunci. Wannan kalma, musulunci yake ɗaukaka, ba a ɗaukaka a saman musulunci, wannan kalmar, kalmar Abdullahi bin Abbas ce, sahabin Annabi Muhammad. In ka dubi Irwa'ul Ghalil a mujallar na 5 shafi na 108 za ka gani. Saboda haka idan sahabin manzon Allah zai faɗi wannan, musulunci ke ɗaukaka, ba a ɗaukaka sama da shi, kaga kenan duk wani abin da zai iya warware ko ya kawo akasin wannan hadisin, to malamai suna hanawa. ولهذا يمنعون من صدور المجالس. Idan ana aiki da shari'ar musulunci, idan za a yi taro, taron nan akwai musulmai akwai kafirai, a ƙa'ida kafiran ba za su zauna a gaba ba, baya suke. Wannan yana cikin dokokin Allah. Wa yulja'una ila abyaqi turuqi. Sai Ibn al-Qayyim ya kawo hadisin da muke karantawa. Manzon Allah ya ce idan ma tafiya ake, to tsakiyar hanyar ba tasu bace, sai dai gefen hanya, saboda me? Tabbatar da dokar Allah. Fa idza muni'u min suduril majalis wal julus fiha aridun, fa kaifa yumakkanuna min as-sukun al-lazima fawqa ru'usil muslimin? Idan za a ce a hanyar ma kafiri ba a bashi dama ya bi tsakiyarta ba, to ta ina ko za a ba ma kafiri damar ya zauna sama da musulmi, wato a gida guda? Shine yake cewa kama sahha anhu, tunda hadisi ya inganta daga manzon Allah, fa kaifa yumakkanuna an ya'lu fi sukuna da'ima riqabal muslimin? Ta yaya za a ba su wannan damar, wanda kuma yana warware umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai bayanin da malamai suka yi wanda ya zo a littafin al-mawsu'atul fiqhiyyatul kuwaitiyya a mujallar na 20, shafi na 43, wanda kuma ya dace da mazhabar al-Imam Malik. Mazhabar Malikiya ita ce mazhabar da nahiyar mu take riko da shi. A ka'ida ta mazhabar Malikiya, mu'amala a tsakanin musulmi da kafiri yana da matakai guda biyar wanda ya kamata mu kiyaye su. Allah ka samu iya. Mu'amala a tsakanin musulmi da kafiri. Na farko, inna ijaratal muslim nafsahu minan nasrani wal Yahudi ala arba'ati aqsamin: ja'iza, makruha, mahzurun, haramun. Fal ja'iz, mu'amalar da aka halatta, mu'amalar da aka halatta hiya an ya'mala muslim lil kafir amalan fi baiti nafsihi. Kafiri ya saka wani aiki amma a gidanka za ka yi, kamar misali tela ne ko wani abu, saboda ka za ka yi aikin a gidanka ne, ya biya ka kuɗi ka bashi, wannan halal ne, bayi da matsala ko kaɗan. Ko kuwa kana kiwon awakai, kana kiwon dabbobi, saboda haka sai ka ɗauki wannan dabba ka kai kasuwa sayarwa, ya taho zai saya, wannan halal ne. Kaga kenan baka kai masa ba. Ta inda haɗarin yake shigowa shine ya zamanto ba a gidan naka ne kake wannan aikin ba, ka yi musamman saboda shi, wanda yana faruwa musamman za ka samu akwai waɗanda suke kiwon dabbobi saboda sayarwa kafirai idan lokacin bukukuwansu ya yi, musamman ma kiwon suna yi don haka ne, wanda ya zama to taimako ne ga kafirci, babu shakka akwai haɗari a kai. Makaruhi shine an yastabiddal kafir bi jami'i amalin muslim. Makaruhi ne musulmi ya zamanto kafiri ya mamaye lokacinsa gaba ɗaya, ya mamaye bi jami'i amalil muslim min gairi an yakuna tahta yadihi, duk da cewar ba wai ya mallake ka ba ne, amma mafi yawan rayuwarka kana tare da shi. Ka an yakuna muqarinan aw lahu musaqiyan, ko kamar yadda muka ba da misali, mutumin da zai zamanto direba ne ga kafiri, wanda babu shakka dole sai ya kai shi coci, da sonsa da ƙinsa akwai ranar da sai ya sayo margiya. Ya zamanto kana ƙarƙashinsa kusan a ko da yaushe. Wannan ba malamai ba su kai shi ga haramun ba idan har ka iya hana kanka abin da zai zama sabon Allah, wanda mai yiwa ya yiwu. Kamar misali, kana direba, makafiri ya ce zo ka kai iyali na coci, sai ka ce a banda coci, sai ce to mu zauna lafiya, ba laifi. To kaga nan in za ka iya hakan, shi yasa malamai suka aje shi a matsayin makaruhi. In za ka iya tsare dokokin Allah, wannan babu laifi, wanda kuma yana da wahala. Wal mahzur, abin da ake hattara, akwai wanda ake tsoro ba a kai shi ga haram kai tsaye ba, shine yu'ajjiru muslim nafsahu lil kafir fi amalin yakunu fihi tahta yadihi ka ajiril khidma fi baitihi. Shine muka ba da misali kamar mutumin da zai zama kuku makafiri, da wanda zai zama mai shara makafiri, da wanda zai zama mai wanke-wanke da sauransu a gidan kafiri. Wannan ba a ce haramun ba, amma ya ɗara makaruhi, saboda babu shakka yana kusa da gaba na halaka. Ta wannan hanya ba abin mamaki ba ne ka samu mai irin wannan yayi ridda, saboda mai ya kusanci kafirai ta inda mu'amalarsa ta yi ƙarfi da su. Wannan yasa malamai suke ganin akwai haɗari. Wa kana lahal ujra, amma a ka'ida ta abin da malamai suka ce, fa hadhihi tufsakhu in usira alaiha. Duk sa'ilin da aka samu wannan a ka'idar musulunci za a lalata wannan mu'amala din. Fa in fatat mabad wa kana lahal ujra. Ya zama mace musulma ta yadda za ta shayar da ɗan kafiri, shi ma wannan yana da haɗari. Idan har an sami irin wannan ana lalata shi, idan ma ba a lalata shi ba, idan ba a lalata shi ba, wato ya zamanto ta riga ta yi aikin, to za a biya ta ladanta, amma dai babu shakka mu'amala tana da haɗari. Sai mu'amala ta haram, ita ce musulmi ya yadda zai yi makafiri aiki kuma ya shafi haramun. Min hamlil khamri aw ra'ayil khanazir, Zai riƙa sayo margiya, zai riƙa kiwon aladunsa. To kaga wannan babu shakka kai tsaye yana saba ma Allah, don haka yasa haramun ne. Wannan haramun ne. Don haka mu'amala tana zama tana da matakai, mu'amala da musulmi ke iya yi da kafirai, kuma wanda dole ne sai mun kiyaye. Saboda me? Saboda tsoron kar mu taka dokar Allah da kuma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba da karatu. Sai babi na gaba, babu kaifa yad'u lizimmi, ta yaya zai yi addu'a ga kafirin amana. Kafirin amana shi ake cewa azzimmi, wato kafirin da ya yadda zai zauna a ƙarƙashin shari'ar musulunci. حدثنا سعيد بن تليد المصري قال حدثنا ابن وهب، شين عبد الله ابن وهب الفهري، daga cikin almajiran al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. قال أخبرني عاصم بن حكيم السيباني أنه سمع يحيى بن أبي عمرو السيباني. Shi wannan malami Asim bin Hakim ya ji Yahya bin Abi Amrin as-Saibani ya ruwaito hadisi an abihi, daga mahaifinsa shine Abu Amrin ash-Shaybani, an Uqbah bin Amir al-Juhani, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uqbah bin Amir al-Juhani annahu marra bi rajulin, yana cikin tafiya sai ya wuce wani mutum. Hay'atuhu hay'atu muslimin, yanayinsa yana kama da yanayin musulmi, da kaga siffan shi siffan musulmi, wato ya yi shiga irin na musulmai. Fa sallama, sai ya masa sallama. Faradda alaihi, shi ma wancan kafirin sai ya mayar masa da sallaman, wa alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faƙala lahu gulam, yaron da suke tafiya da shi, idan aka ce algulam ana nufin bawa. Shi wannan sahabi yana tare da wani bawa, shi wannan bawan sai ya ce, ah, ko ka san wannan mutumin da kai wa sallama kuwa? Innahu nasraniyun, nasara ne fa. Gashi yayi shiga irin na musulmai amma kuma nasara ne. Gashi ya mar sallama, kuma kafirin ya mai da sallaman da kyau, har da cewa wa alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faqama Uquba, sai Uquba ya miƙe, fatabi'ahu, ya bi wannan nasaran, hatta adrakahu, sai da ya same shi. Faƙala, sai ya ce masa, an samu kuskure, inna rahmatallahi wa barakatuhu alal mu'minin, rahamar Allah da albarkansa ba sa tabbata sai ga muminai. Wato wancan ne ya masa sallama, shi ya ba da amsa. Saboda haka ya je ya ce masa wancan sallama ta farko da aka sa rahamar Allah da albarkansa, to akwai gyara. Rahamar Allah da albarkansa ba sa tabbata sai ga muminai, lakin amma barin maka addu'a a matsayin su. Kaga ya janye kenan. Atala Allahu hayataka, Allah ya baka tsawon rai, wa aksara malaka, Allah ya baka dukiya mai yawa, wa waladaka, Allah ya baka ‘ya'ya da yawa. Ai kaga ya kwantar da hankalinsa, amma dai ya janye wancan biyun saboda ba mahallinsa ba ne. Wannan yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 274. Ku ga yadda mutanen nan suke daraja maganar manzon Allah. Allah ka sami koyi da su. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين قال حدثنا سفيان الثوري عن ضرار بن مرة الشيباني عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال، عبد الله بن عباس يتي لو قال لي فرعون، da fir'auna zai ce min barakallahu fika, Allah ya maka albarka, qultu, ni ma zan ce wa fika, kai ma Allah ya maka. Wa fir'aunu qad mata, ga fir'auna ya riga ya mutu. Wa huwa fi silsilatu sahiha, hadisin yana silsilatu sahiha, mujallal nabi, shafi na 329. Abinda Abdullahi bin Abbas yake gaya mana shine inda kafiri zai maka sallama ya kamata ka mayar masa, inda addu'a ce maka. Wa an Hakim bin Dailamin almada'ini an Abi Buraida an Abi Musa. Abu Buraida yaron Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisin daga babansa shine Abu Musa. Qala, Abu Musa al-Ash'ari ya ce kana al-yahudu yata'atasuna. Mun karanta wannan a baya, shine hadisin 940 Mun yi sharhi a kansa. Yahudawa sukan zo majalisin Annabi, idan sun taho ya ta'ata na inda Nabi, sai su ƙaƙalo atishawa, raja'a an ya kula lahum, saboda Annabi ya ce yarhamukumullah, Allah ya muku rahama. Fakana ya kulu, amma sai Annabi yana cewa yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku kuma Allah ya gyara halinku. Hadisin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 2277, haka nan Silsilatu Sahiha, hadisin 2387. Sai babun idza sallama ala nasrani wa lam ya'rifhu, idan mutum yayi sallama ga nasara alhali bai gane ba. حدثنا محمد بن كثير المسيسي، محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان الثوري عن أبي جعفر الفرائي سنة سليمان عن عبد الرحمن قال مر ابن عمر، عبد الله بن عمر wani lokaci ya zo wucewa fasal bi nasraniyin, ga wani kirista, fa sallama alai, sai ya masa sallama, faradda alai, shi ma sai ya mayar. Fa ukhbira annahu nasraniyun, sai aka gaya masa cewa ai wannan mutumin da kai masa sallama ai nasara ne. Falamma alima, a lokacin da Abdullahi bin Umar ya san cewa wancan mutumin kafiri ne, raja'a ilaihi, sai ya dawo gare shi. Faƙala, sai ya ce rudda alayya salami, kamar min da sallama na. Abdullahi bin Umar, kaga waɗannan wancan sahabi da muka karanta ga abin da ya yi, sannan ga Abdullahi bin Umar nan shi kuma shi ma ga abin da ya aikata. Mun karanta Uqbatu bin Amir al-Juhani annahu marra bi rajulin hayatuhu hayatu muslimin fa sallama faradda alai. Uqbatu bin Amir ya wuce wani mutum yana da siffar musulmai, saboda haka wannan mutumin sai ya mai sallama, shi kuma sai ya mayar masa. Da ya mayar masa sai ya ƙara wa rahmatullahi wa alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saboda haka sai ya sake bin bayansa, da aka gaya mar wancan mutumin ba musulmi ba ne, ya canza addu'ar a gabansa. Shi kuma Abdullahi bin Umar fa, wannan ya haɗu da nasara, saboda aka yi mai sallama, da aka ce mar wannan mutumin ba musulmi ba ne, sai ya dawo ya ce kamar min da sallama na. Hadisin yana Shu'abul Iman, hadisin 8515. Abdullahi bin Wahab ya ce akbarani as-Sari bin Yahya an Sulaiman bin Tarkhan at-Taimi, labarin Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan cewa yanda hadisin ya zo a littafin Al'adabul Mufrad, haka ya zo a littafin Shu'abul Iman. Abdullahi bin Umar annahu marra bi rajulin, ya zo wuce wani mutum, fa sallama alai, sai ya mar sallama. Faƙila, sai aka ce innahu nasraniyun, wannan mutumin da kai wa sallama fa nasara ne. Faraja ilai, sai ya sake dawowa. Faƙala, sai ya ce rudda alayya salami, ka mayar min da sallama na. To da ya gaya ma wannan nasaran ka mayar min da sallama na, faƙala lahu, sai ya ce na'am, na mayar maka, radattuhu alaika. Kaga a zauna lafiya kenan. Abdullahi bin Umar shi ya sallama, wancan ya amsa. Da ya gane ba musulmi ba ne, ya dawo ya ce mayar min da sallama na. Shi wannan kafirin, saboda a zauna lafiya, sai ce na'am ƙwarai, radattuhu alayka, na mayar maka da sallamarka. Amma kaga a nan ba a kawo ƙarshen labarin ba, yana Shu'abul Iman. Faqala Ibnu Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce to tunda ka mayar, ga addu'ar da ta dace da kai: aksarallahu malaka wa waladaka, Allah ya yawaita dukiyarka, Allah ya yawaita maka ‘ya'ya, ma ban da rahamar Allah. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2274. Sai babi na gaba, idza qala fulanun yuqri'uka salama, idan aka ce wane yana karanta maka sallama. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا، زكريا بن أبي زائدة قال سمعت آمرا، عامر شين الإمام الشعبي، عامر بن شراحيل الشعبي، يقول يتي حدثني أبو سلمة، Ibn Abdurrahman bin Aufin, yaron Abdurrahman bin Aufin ya ba da labarin wannan hadisi, anna Aisha haddasathu, Aisha ta bashi labari, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laha, wata rana annabi ya ce mata, Jibrilu ya qara'u alayki salama, mala'ika Jibrilu yana karanta sallama gare ki. Faƙala, sai ta ce, wa alaihi salamu wa rahmatullahi. Wato abin da al-Imam Bukhari yake karantar da mu, idan aka ce wane yana karanta maka sallama, to ya kamata amsar da za ka yi, ka yi ta cikakkiya fiye da sallamar da aka gaya ma. An ce ma Aisha mala'ika Jibril yana karanta sallama gare ta, sai ta ce wa alaihi salam wa rahmatullah, kaga ta ƙara. Hadisin mun karanta shi a baya, yana Sahihul Bukhari, babu taslimin rijali ala nisa'i, da kuma Sahihu Muslim fi fadli Aisha radiyallahu ta'ala anha. Babi na gaba, babu jawabil kitabi, amsa game da wasiƙa. حدثنا علي بن حجر السعدي قال أخبرنا شريك القاضي عن العباس بن دريه الكوفي عن العباس بن ذريه الكوفي عن عامر شين الإمام الشعبي عن ابن عباس قال عبد الله بن عباس يتي إني لأرى لجواب الكتاب حقا، ni ina ganin amsa wasiƙa shi ma yana da haƙƙi, karaddi salami, kamar mayar da sallama. Saboda haka wanda aka mai saƙo ya mayar da amsan kamar shi ma haƙƙi ne, tamfar a maka sallama ne. Hadisi na Kitabul Musannaf, hadisi na 3644, wa huwa hasanul isnad. Sai babi na 524, alkitaba ila nisa'i, wasiƙa a aika wa mata, wa jawabihinna, da kuma amsar matan su rubuta amsa su dawo da shi. حدثنا أبو رافع قال حدثنا أبو أسامة شيني حماد بن أسامة الكوفي قال حدثني موسى بن عبد الله قال حدثتنا عائشة بنت طلحة. عائشة بنت طلحة wata kyakkyawar mace ce a zamanin sahabban manzon Allah. Aisha bintu Talha ta girma a hannun Aisha matar manzon Allah. Kaga kenan kamar dama an mata suna ne, an yi ma Aisha takwara ne da ita, saboda haka sai ta girma a hannun Aisha. Ita ce take ba da labari, ta ce qultu li Aisha, na taɓa gaya wa Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa ana fi hijriha, a lokacin da nake wato ƙarƙashin renonta. Fi hijriha tana nufin a lokacin da Aisha take renonta. Kyakkyawa ce a duniya a lokacin ba kamata a sanin ɗan adam. Shine sai ta kawo damuwarta ga uwar goyon, ita ce Aisha. Wa kanan nasu ya atunaha, mutane zuwa Madina suke yi wajenta, min kulli misirin, daga kowane birni na duniya. In an ji labarinta sai an zo, mutum zai niƙi gari ya taho Madina saboda ya ganta ko Allah ya sa ya dace ya aure ta. Min kulli misirin, kaga abin da ta faɗa da kanta, daga kowane birni. Fakana shuyukhu, tsofi, yantabuni, suna bibiya na, limakani min ha, saboda matsayin da nake da shi a wajen Aisha. Tsofi suna binta su ba ta kyauta, me yasa? Saboda suna son kusantar Aisha matar manzon Allah. Su tsofi bukatarsu shine ina ma su samu kusantar Aisha, a ce Aisha ta san ka har ma ta maka addu'a. To saboda haka sai idan kana da kyauta sai ka ɗauka sai ka ba mu ita wannan yarinya, ita ma sunanta Aisha bintu Talha, da yake tana hannun Aisha Ummul mu'minin. Saboda haka yantabuni ce suna bibiya na limakani min ha, saboda matsayin da nake da shi a wajen Aisha. Wa kana shababu, su kuma samari fa, ya ta'akhauni, wato suna ta aike gare ni, suna ta wato zuwa gare ni. Yaqsuduni marratan ba'da marra, suna aike gare ta, suna zuwa gare ta kuma akai akai.
Yuhduna ilayya, suna aiko min kyauta. Wa yaktubuna ilayya, kuma suna rubuta min wasiƙa, min al-amsari, daga birane daban-daban, daga Misra a aiko mata wasiƙa, matasa waɗanda suke ganin za su iya aurenta. Saboda haka fa aqulu li Aisha, sai na zo na samu Aisha matar manzon Allah. Wannan labarin gaskiya ne, babu shakka. Da ta zo ta samu Aisha, sai ta ce: "Ya khala, ya ke innata, hadha kitabu fulanin, kin ga wasiƙar wani, wa hadiyatuhu, ga kyautarsa." Fataqulu li Aisha, sai Aisha ta ce min: "To ai bunayya, ya ke yata, fa ajibihi, ki bashi amsar wasiƙansa, wa asibihi, kuma ki saka mar akan kyautarsa." Kaga ya aiko kyauta, to kar ki riƙe kyauta kawai, ke ma ki aika mar naki kyautan, kuma ki aika masa wasiƙa, in ma kina son shi ko ba ki son shi. Kaga wannan yake nuna cewar ba laifi ba ne don an samu wasiƙa ga mace akan ana buƙatar aurenta ba tare da an ma samu izinin waliyi ba, tunda ba a riga an fara neman ba. Fa in lam yakun indaki sawabun, Aisha ta ce idan baki da kuɗin da zaki saka ma mutumin, a ataituki, to ni zan baki. Faƙalar, sai ta ce, fatu'utini, sai ta bani kyautan. Idan bani da abin da zan saka, sai ta bani kuɗin, nima sai in yi sakayya da shi. Don wannan ita ce sunnar Manzon Allah, ba kamar al'adar mu bace a arewa. Saboda haka in kana da ya ka samu jari, kowa ya kawo kyauta ana tarawa, kuma ba za a mayar mishi ba. Ita Aisha in an kawo kyautan ta ce to a saka mishi. Shi kuma manzon Allah, ka san in ka bashi abu a gidansa, to annabi zai mayar maka da wanda ya fi naka ne. Kaga kenan baka da wata damar gori akan manzon Allah. Wato abin da ya faru, mun karanta labarin wannan yarinya a baya, hadisi na 947 a littafin nan. Ummu Kulthum bintu Abi Bakarin Siddiq, asali lokacin da Sayyiduna Abubakar ya yi hijira ya dawo garin Madina, sai ya auri wata mata ana kiranta Habiba bintu Zaidin al'ansari. Habiba bintu Zaidin al'ansari. To ita wannan Habiba bintu Zaidin ita ce ta haifa masa Ummu Kulthum. Ummu Kulsum kaga kenan kanwar Aisha ce. Kanwar Aisha, duk da cewar uwaye su ba ɗaya ba ne, don ita Aisha mahaifiyarta daban, ita ko wannan Sayyiduna Abubakar sai da ya hijira ya aure ta. Ita ce Habiba bintu Zaidin al'ansari, shi yasa ake cewa al'ansari, don ita mutumiyar Madina ce. Da Sayyiduna Abubakar ya aure ta, sai suka haifi yarinya, ita ce Ummu Kulsum. Wannan Ummu Kulsum ɗin da aka haifa, ala abiha Kharija bin Zaidin fatazawwajaha. Saboda haka Sayyidina Abubakar da ya auri ita wannan mata, mai masaukinsa yassa ce, wanda ya ba masa Sayyidina Abubakar masauki, ita ce ta haifa masa Ummu Kulsum. Kuma an haifi ita wannan Ummu Kulsum bayan rasuwar Sayyidina Abubakar. Don haka a hijira ta 13, don Sayyidina Abubakar ya rasu a hijira ta 12, aka haifi yarinyar bayan rasuwar Sayyidina Abubakar. Kaga ya bar mahaifiyar, ya bar ita matar tasa da ciki. To a nan kaga kenan ita Ummu Kulthum sai ta zama ukhtu ummil mu'minina Aisha radiyallahu anhuma, ta zama kanwace ga Aisha matar manzon Allah. To ita wannan Ummu Kulsum din, sai Talha bin Ubaidillah, wanda shi ma yana cikin mutane 10 da annabi musu albishir da aljanna, sai ya aure ta. Ita wannan Ummu Kulsum din da ya aure ta, ta haifa masa Zakariya da Yusuf da kuma Aisha bintu Talha. Ita wannan Ummu Kulthum kanwar Aishan ita ce ta auri Talha bin Ubaidillah. Saboda haka sai ta haifi yara uku, akwai Zakariya, akwai Yusuf, akwai Aisha bintu Talha. Wannan Aishan kenan. Saboda haka sai ta girma a hannun Aisha, wato yar mahaifiyarta. Sai Aisha ta ɗauke ta, domin dama an yi mata takwara ne da ita wannan yarinya. Me yasa aka yi mata suna Aisha? Saboda Aisha matar manzon Allah. In ka dubi littafin al-Imam Zahabi, Siyaru A'lamin Nubala, a mujallar na 4 shafin 369, ya ce kanat ajmala nisa'i zamaniha.
Matan da suka yi zamani da ita, ba matar da ta kai ta kyau a duniya, babu. Allah ya ba ta kyau ba na wasa ba. Wa ar'asahunna wa lamma qutila Mus'ab bin Zubair, mijinta na fari ya rasu. Mijinta na fari ya rasu lokacin da aka kashe shi, shine Mus'ab bin Zubair, wanda dan uwa ne ga Abdullah bin Zubair. Sai Umar bin Ubaidullah Taimi ya aure ta. Kaga kenan ba budurwa bace, amma sadakin da ya bayar kafin ma ya aure tan alfu alfu dirhamin, sulan azurfa miliyan 1 ne. A yau kenan za ka samu kamar misali a ce miliyan 50, kamar miliyan 50, naira miliyan 50 a ce an ba sadakin mutum guda. To tana ma bazawara, ba ma budurwa ba. To shine take wato al-Imam Bukhari ya kawo labarinta saboda me? Da ya karantar da mu alkitabatu ilan nisa'i. Ai shi yasa yayi babi akai, rubuta wasiƙa ga mata laifi ne? Sai al-Imam Bukhari ya nuna cewa ba laifi ba ne. Idan ana maganar ilimi, Aisha tana cikin mafi ilimi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Yarinyan nan a hannunta take, maza na aiko wasiƙu ga yarinyan suna son aurenta, kuma wasiƙun takan zo ma ta gaya ma Aisha, wane ya aiko wasiƙa, ga shi, ga kyauta ya aiko min. Aisha bata ce kar wani ya sake aiko wasiƙa ba. Ashe ya nuna ka aika wasiƙa ga mace kana buƙatar aurenta bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Shi yasa ya ce a aika wasiƙa ga mata, wa jawabihinna, matan su ba da amsa, nan ma bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Sai mu ci gaba. Babu kaifa yuktabu sadrul kitabi, ta yaya za a rubuta farkon wasiƙa. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار أن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر صحابي النبي صلى الله عليه وسلم، كتب إلى عبد الملك بن مروان يبايعه. Lokacin da Abdulmalik bin Marwan ya zama shugaba, sai Abdullahi bin Umar ya rubuta wasiƙa ya aika mar mubaya'a, yana masa mubaya'a, ya yarda da shugabancinsa. Fa kataba ilai, wasiƙar ita ce: Bismillahir rahmanir rahim, li Abdulmalik amiril mu'minin min Abdullahi bin Umara. Kaga ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, wato shine abin da al-Imam Bukhari yake so ya mana ishara da shi. Yaya, me ya kamata a fara da shi idan za a rubuta wasiƙa? To sai ga wasiƙar sahabin manzon Allah. Saboda haka sai ya zama farkon wasiƙar basmala ce. Ayin ka dubi wasiƙar Annabi Suleiman zuwa ga sarauniyar Saba'i, nan ma bismillah ne. Li Abdulmalik bin amiril mu'minin, wato ya aika ma Abdulmalik shugaban muminai, min Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar, salamun alaika. Kaga wannan wasiƙar ya ɗauki ladubba gaba ɗaya. An fara da bismillah, an kawo sunan shugaba, an bayyana wanda ya aiko wasiƙa, za a fara magana sai aka ce salamun alaika, fa inni ahmadu ilaika Allah, ni ina yi maka godiya ga Allah, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abin da ya cancanta abota mu face shi, wa uqirru laka, ina maka ikirari, bisam'i wa ta'ati, zan ji umarninka kuma zan maka biyayya, amma ala sunnatillahi wa sunnati rasulihi, akan sunnar Allah da kuma sunnar Manzon Allah, wato hanyar Allah da ta manzo, fi mastata'atu, gwargwadon abin da zan iya. Wannan wasiƙar tana buƙatar sharhi mai tsawo, za ka ganta Sahih Bukhari na Kitabul Itisam bil Kitabi wa Sunna, hadisi na 6844. Hakika wasiƙar tana da tsari ƙwarai, kuma ta wadatar ta karantar da mu abin da al-Imam Bukhari yake so ya mana ishara da shi. Wato haka ya kamata musulmi ya riƙa rubuta wasiƙa yadda Abdullahi bin Umar ya rubuta. Sai babi na gaba, amma ba'adu, game da wannan kalma amma ba'adu. حدثنا قبيصة بن عقبة السوائي قال حدثنا سفيان الثوري عن زيد بن أسلم قال، زيد بن أسلم يتي أرسلني أبي، بابانا يا أيكيني. Sunan baban shi Aslam, babansa kuma bawan Sayyiduna Umar ne. Sayyiduna Umar yana da bawa sunan shi Aslam, ya ‘yantar da wannan bawan, to bawan yana da yaro.
To sai baban ya aiki yaron ila Ibni Umar, zuwa ga Abdullahi bin Umar. Fara'aituhu yaktubu, shine ya ce da na tafi wajen Abdullahi bin Umar sai na ga yana rubutu, yana rubuta Bismillahir rahmanir rahim amma ba'du. Ashe kaga amma ba'du yana da asali a tarihin musulunci. Wannan kaga ya alakanta shi da sahabin manzon Allah. Hadisin sahihul isnad. حدثنا روح بن عبد المؤمن الهذلي قال حدثنا أبو أسامة شيني حماد بن أسامة الكوفي عن هشام بن عروة قال هشام بن عروة بن الزبير، هشام بن عروة بن الزبير، shi Urwatu bin Zubair din shi ma a hannun Aisha ya girma. To ɗansa yake ba da labari, ya ce ra'aitu rasa'ila min rasailin nabiyyi, saboda babansa ya girma a gidan Aisha, kaga kenan akwai wasiƙun manzon Allah a gidan, don haka ya ga wasiƙu da aka yi ta aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ga wasiƙu da shi kansa manzon Allah ya rubuta. Yana cewa ra'aitu rasa'ila min rasailin nabi, na ga wasiƙu daga cikin wasiƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullaman qabbat qissatun, duk sa'ilin da wani labari ya ƙare, ƙala sai Annabi ya ce amma ba'adu. Wato duk gaban magana manzon Allah yana sanya amma ba'adu kafin ya ci gaba. Wannan shi ya nuna cewar ba lallai ba ne amma ba'adu ya zama yana farkon wasiƙa, yana iya zuwa a cikin wasiƙar ko a tsakiya ko zuwa ƙarshe. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil. Sai babi na gaba, sadirin rasail, farkon wasiƙu. Bismillahir rahmanir rahim. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا ابن أبي الزناد شين عبد الرحمن عن أبيه بابنسا عبد الله بن زكوان عن خارجة بن زيد عن كبراء آل زيد بن ثابت. زيد بن ثابت صحابي manzon Allah ne. Bayan ya rasu ai ya bar iyali, su ake kira alu Zaidin. To manyan iyalan da ya bari yaransa, daga ciki wani ke ba da labari anna Zaid ibn Sabitin, babansu sahabin manzon Allah shine Zaid bin Sabit, kataba bi hadhihi risala, ya rubuta irin wannan wasiƙa, ya rubuta wasiƙa sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim li Abdullahi Muawiya amirul mu'minin. Kamar yadda Abdullahi bin Umar ya rubuta wasiƙa ya aika wa Marwan bin al-Hakam, in Abdulmalik bin Marwan. To shi kuma Zaid bin Sabit ya taɓa rubuta wasiƙa ya aika wa Muawiya lokacin Muawiya yana halifa. Shi yasa sai ya ce mar amirul mu'minin min Zaid bin Sabitin salamun alaika amiral mu'minin wa rahmatullah. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai shugaban muminai da kuma rahamar Allah. Fa inni ahmadu ilaika Allahu, ina miƙa godiya ta ga Allah game da kai, alladhi la ilaha illa huwa, amma ba'adu, bayan haka. Ashe kaga kenan kalmar amma ba'adu tana da asali daga sahabban Annabi Muhammad. Sai hadisin ƙarshe, haddasana Muhammad bin Abdullah al-Ansari قال حدثنا أبو مسعود الجريري شين سعيد بن إياس قال يتي سأل رجل الحسن, wani mutum ya tambayi Alhassan al-Basri an ƙira'ati Bismillahir rahmanir rahim, game da karanta bismillah. Kafin ya mar bayanin hukuncin karanta bismillah sai ya ƙara mar da ilimi game da albarkan wannan bismillah. Sai ya ce tilka sudurur rasa'ili, ka ji farkon wasiƙu. Wato ba wai zai gaya mar hukuncin bismillah ba, ya tambaye shi ina hukuncin karanta bismillah, kafin ya bashi amsa sai ya ƙara mar wani ilimi. Ya ce ai wannan kalmar ita ce farkon wasiƙu, tilka sudurur rasa'il. Hadisin isnadinsa yana da kyau, hadisin al-Hasan al-Basri. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.